Bayan labaran duniya za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi a wani taron manema labarai na gidan talabijin jiya Asabar cewa kisan gillar da sojin Isra'ila suka yi wa mutanen Isra'ila uku da aka yi garkuwa da su a ranar Juma'a ya karya zuciyarsa kuma ya karya zuciyar al'ummar ƙasar baki ɗaya. Netanyahu ya kira yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a matsayin wani yaƙi na wanzuwa wanda dole ne a gwabza har sai an samu nasara duk da matsin lamba da tsadar rayuwa. Ya kuma ƙara da cewa Gaza za ta kasance ƙarƙashin ikon tsaron Isra'ila. Wani babban jami'in Hamas, Osama Hamdan, ya ce ba za a sake sakin mutanen da aka garkuwa da su ba har sai an kawo ƙarshen yaƙin. Kuma Isra'ila ta amince da sharuɗan ƙungiyar na yin musayar fursunoni. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta taɓa amincewa da irin wannan buƙatun ba. A ɗaya ɓangaren kuma, gidan talabijin na Al Jazeera na shirya wani ƙorafin shari'a da zai miƙa wa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC kan abin da ta kira kisan gillar da aka yi wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hotonta a Gaza. Mai ɗaukar hoton Sam Abu Daka ya mutu ne a harin da jirgin sama mara matuƙi ya kai a ranar Juma'a lokacin da yake bayar da rahoto kan harin bam da aka kai a wata makaranta da ake amfani da ita a matsayin mafaka ga 'yan gudun hijira a kudancin zirin Gaza. A cewa kafar labaran ƙasar Qatar. Al Jazeera ta ce jiragen yaƙin Isra'ila sun harba makamai masu linzami kan makarantar da ta yi sanadin jikkatar mutane da dama a Abu Daka. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya kasa tabbatar da cikakken bayanin lamarin. A cikin wata sanarwa da Al Jazeera ta fitar, ta ce cibiyoyin sadarwa sun kafa wata ƙungiyar aiki ta haɗin gwiwa wadda ta haɗa ƙungiyar lauyoyinta na ƙasa da ƙasa da ƙwararrun masana harkokin shari'a na ƙasa da ƙasa waɗanda za su haɗa kai don fara aiwatar da tsarin tattara cikakken bayani don miƙa wa mai gabatar da ƙara na kotun, in ji Al Jazeera cikin wata sanarwa da ta fitar. Dakarun ƙungiyar sa kai ta Sudan Rapid Support Force sun gwabza da sojoji a wajen birnin Wad Madani da ke tsakiyar ƙasar a jiya Asabar, inda suka kai wani hari da ya buɗe wani sabon babi a yaƙin da aka kwashe watanni 8 ana gwabzawa tare da tilasta dubban mutane tserewa daga mahallansu. Dubban mutane waɗanda yawancin suka fake a birnin daga tashin hankalin da aka yi a babban birnin ƙasar Khartoum. Ana iya ganin suna tattara kayansu suna tafiya da ƙafa a wani faifan bidiyo da aka yaɗa shafukan sada zumunta. Yaƙin ya biyo mu zuwa Madani, don haka ina neman motar bas domin ni da iyalai na mu gudu. Ahmed Sali, mai shekaru 45, shida kamfanin dillancin labarai na Reuters ta wayar tarho. Sojojin Sudan da ke riƙe da birnin tun bayan barkewar rikicin sun kaddamar da hare-hare ta sama kan dakarun RSF da ke gabashin birnin, babban birnin jihar Gezira, a lokacin da suke ƙoƙarin daƙile harin da aka fara tun ranar Juma'a.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. Wannan shiri zai tattaki zuwa ƙasar Nijar a jihar Maradi, inda abokin aiki na Mansur Sani zai ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Masu saurare, barka da warhaka, Mansur Sani ne ke sallama a cikin shiri na zauren VOA. A wannan karan shirin na zauren VOA zai mayar da akalarsa a maraɗin jamhuriyar Nijar, wanda zai mayar da hankali game da halin da 'yan ƙasar Nijar suka samu kansu A ciki biyo bayan takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta ƙaƙabawa ƙasar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A kwana a tashi kusan watanni 4 kenan da 'yan ƙasar na Nijar ke cikin wani mawuyacin hali sakamakon wannan takunkumi na ƙungiyar ECOWAS ko yawo, wanda ya kawo babban koma baya a fannin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, inda yanzu haka dubun dubatar motocin dakon kayayyakin ƙasar ne ke iyakokin ƙasashen mambobin ECOWAS da suka kasa shigowa a ƙasar ta Nijar sakamakon wannan takunkumin. Haka zalika a nan gidan ma Nijar yanzu haka kayayyakin masarufi da dama ne farashin sai ya tashin gwabran zabo, musamman shinkafa, masara da sauran kayayyakin masarufi. Ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa ta ɗauki wannan matakan ne akan jamhuriyar ta Nijar domin tilastawa sojojin da suka ƙwaci mulki na ganin sun gaggauta mayarwa da gwamnatin da suka hambare ta Muhammad Bazoum, batun da sojojin suka yi watsi da shi. Domin tattaunawa kan wannan al'amari, yanzu haka zauren na VOA na tare da ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren 'yan kasuwa da ma masu fafutukar kare haƙƙin mabukata maza da mata, inda kowane ɓangare cikinsu zai gabatar da kansa. Bari mu fara da malamin farko.
Ni ne ɗan ban Allah da ake ce ma Abdu Dan Neto na ƙungiyar hula wadda ta Kodaye kuma da Raskoni.
To masha Allah, sai malami na gaba?
Ni ana ce mini Lawali Bube, shugaban haɗin gwiwa kungiyoyi na hula da ake ce ma Rotab, jihar Maradi.
Masha Allah, sai kuma malami na gaba?
Ni ana ce mai Alhaji Kananatu mai sai da kayan yara na Maradi, 'yan kasuwa tsohuwa Sabon Gari.
Mataimakin?
Mataimakin firizidan na ƙananan 'yan kasuwa kuma 'yan kasuwa tsohuwa.
Masha Allah, sai kuma?
Sunana Muhammad Ashir Ibrahim Abubakar Maradi, wanda aka sani da suna firizidan na kasuwar mata ko kuma delegi ko kuma wakilin 'yan kasuwa na kasuwar mata.
Sama da mutum bakwai ko shida muka gayyata a cikin wannan ɗaki na zauren VOA. Yanzu haka muna tare da mutane guda huɗu. Muna tsimin jiran waɗanda muka gayyata ɗin saboda halin yau da gobe ko kuma halin kai da kawo, idan sun samu za ku ji muryoyinsu a nan gaba a cikin wannan shiri. Bari in fara da waɗanda ayar take a hannunsa tana gasa musu kamar yadda muke iya ganowa kafin mu dawo wannan ɓangare. Ashiru na kasuwan mata Sonita, a taƙaice daga lokacin da aka yi wannan juyin mulki ya zuwa yanzu, menene ya canza bayan kakaba wannan takunkumi, musamman ma a yankin ka na kasuwar mata Sonita?
Duk da dai an ce gabatar da suna na ƙari, Muhammad Ashir Ibrahim Abubakar, shugaba na kasuwar mata. Lalle Malam Mansur, a gaskiya daga juyin mulki zuwa yanzu mun fuskanci wasu ababuwa wanda a ilmance sai mu ce iftila'i, wanda ake ce mai jarabawa, wanda duk idan Allah ya kawo abu to abin da ya kamata ka matsayinka na musulmi ka ɗauka jarabawa ce daga wa? Daga Allah. Sau da Allah shi ke da ikon ya jarabta ka, ya sa ka cikin jin daɗi ko kuma ya sa ka cikin tsanani. To mu ƙananan 'yan kasuwa, a gaskiya daga ranar da aka yi juyin mulki zuwa yanzu nan da nake maka wannan magana a wannan zaure na VOA Murya Amurka, to a gaskiya ƙananan 'yan kasuwa dai suna cikin wani irin tsanani wanda za na iya ce maka kusan ba a ma taɓa sanin irin shi ba, ba a ma taɓa fuskantar shi ba.
Wani irin tsanani?
Tsanani wanda ƙananan 'yan kasuwa suke fuskanta.
Rashin kaya ko rashin kasuwanci?
Wallahi ba hirar rashin kaya ba. Lalle kaya ana samun su iya gwalgwadon samu, amma ni ba nan ne matsalar ba. Matsala mu gare mu ƙananan 'yan kasuwa, baka da misali, ɗauki manyan 'yan kasuwa, babban ɗan kasuwa na damar da zai je yi oda kuma ta shigo ta hanyar da kayan shi za su iya shigowa. Misali a yanzu, duk da a yanzu haka ma akwai manyan 'yan kasuwar da suna da motoci suna can bakin boda ta Benin, wanda kusan dubabe ne motocin, kaga su ma nan sun samu dai tasu. To amma muni a nan misali idan ka ɗauki inda muke bayanan nan jihar Maradi, muna iyaka da mashigi na Najeriya, ko da me ake ce mai, ko da katanga karye aka yi, to sai wayannan ƙananan 'yan kasuwa, tunda ba za a ba su ci ba, za a ba su sha ba, wajibin su ne sai sun hita ne sannan su nemo abin da za su sha. To dole sai sun hita. To an rage bode ba nan ne matsalar shi ba. In sake maimaita maka, idan an ce an rage boda, ko wasu ta rage boda, To mun yarda da an rihe boda, mun san da muka shiga wata ƙasa. Ita wannan ƙasar ta rihe boda, da irin ababuwan da muka gani na wulakanci, na cin huska, na riko, na kamu, na kama kaya, na dukkan wani abu wanda muka samu, ba mu ma maganin shi wannan.
Dole sai kun yi.
Dole sai mun je. To ni za mu ci ko sata ko yan ta'adda kake so mu zama? To inda ba ta to ai shi din ne, inda ba yan ta'adda kake so mu zama ba, dole ne inda muka san cewa ita ce hanya mafi sauƙi, duk tsananin ta mu bi. Amma ni duk wannan tsananin mun yarda da shi saboda ba mu da mahita. To ba shi ne ba, idan muka shigo cikin ƙasan mu, muka kurɗo, muka kurɗo, muka shigo, muka biyo ta ɓarauniyar hanya, muka biyo ta ƙorama, muka biyo ta hanyar da kyar muka shigo da daddare cikin shubukoki, cikin laka, kai ba abin da sai wanda ya gani.
muka biyo ta
To bayan duk wannan sai mun shigo cikin ƙasar ka, wadda a halin yanzu ƙasar nan tana buƙatar taimakon kowane ɗan ƙasa. Irin tsananin da muke haɗuwa da shi na bisa hanya, wanda idan ka sawo ɗan abinka, ƙaramin ɗan kasuwa yana da buƙatar ya je da jakkashi 200 ko 300 ko 400, kai wani ma 500. Ya sau ɗan abin da zai zo kafin sati ya koma, abin da zai ci da iyalin shi, dan mi dan wannan tansirin ta rage mai tashi. Amma wallahi sun matallahi, idan ka taho da abin da aka saba, sai ka sha azaba, ko kuma a an shiga waɗannan kayan hannu da hannu. Ba a'a sai mun auna maka su gaza ba, a anshe su waɗannan kuɗin da ka so waɗannan kayan ba su iya sayan an san maka su ga su waɗannan ma'aikatan. Idan wannan abin ya ci gaba, wallahi tallahi za mu shiga wani hali ne wanda sai dai abin da Allah yi, kuma muna addu'a Allah ya sauƙi.
Madalla, mun gode. Mu je ga malami na gaba ya sake gabatar da kanshi, sannan kuma ya yi bayani.
Sunana Alai Kananatu mai kayan yara.
Alhaji
Nan Maraɗi da kasuwa tsohuwa sabon gari.
Masha Allah. To Alhaji Kananatu, yaya ne za ka kwatanta matsalolin da aka samu ko kuma canjin da aka samu daga lokacin da aka fara wannan takunkumi ƙasar Nijar ta tsinci kai a ciki?
Sanin kowa ne, duk wanda ke kasuwanci jihar Maraɗi, ƙaramin ɗan kasuwa bai ce ma babba ba. Maganar takunkumi ba wai yanzu bai ke cikinta, dama ya jima cikinta.
Tun kafin juyin mulki?
Tun kamun juyin mulki ita jihar Maraɗi ɓangaren kasuwanci cikin takunkumi take.
To wani irin takunkumi ne wannan?
Madalla, lokacin Zakar Umaru an taɓa rihe boda, Buhari ya ce ya rihe boda ta tsakaninmu da su. Ka gane ko? Daga sama ba wani wanda ya zo yi magana. Boda da aka rihe nan Maraɗi ke cikin wannan takunkumin na rihe wannan bodai. An yi kwana biyu can ana ta taya cewa ake an rihe boda tsakanin Maraɗi da Katsina, an rihe boda tsakanin Maraɗi da Katsina. Kwaram sai 'yan Katsina suka wata waga suka zo wurin Zakar Umaru. A wannan lokacin Zakar Umaru abin da ya yi gaskiya, ni da in ma ci haƙi na jihar Maraɗi na yi mashi. Suna zuwa suka mai tambaya irin ta wannan ta marenin wayo za a ce wai yana da labarin rihe boda wagga da aka yi. Shi kuma ya ce bai da labari. Rihe boda aka yi, ya ce bai da labari. To kaga wannan abin da ya mun ji daɗin shi. Duk wanda ke kasuwanci Maraɗi, in dai ƙaramin ɗan kasuwa ne, ba wai kudeta ba, ba wani juyin mulki ba, daman cikin takunkumi yake.
Amma takunkumi bai
Duk ɗan kasuwar da ka gani Maraɗi nan Maraɗi ɗan ƙararrami, daman sai ya auna ya ci. Kuma wane ne, inda ɗan ƙarami ne sai ya auno ya ci, ba wai sai da wani kuɗi za ta zo ba. Kuma tsanani ne na shugabanninmu. Duk tsananin da ka gana cikin Nijar, to na Maraɗi ya yawa.
Me yasa?
Madalla, saboda muna Maraɗi ba mu da wani wanda za ya tashi ya yi magana kai tsaye akan ƙaramin ɗan kasuwa.
Yanzu ku da aka zaɓa a ɓangaren wakilcin kasuwanninku, kun san abin da ake ciki. Wace irin mahanga kuke gani wadda za a bi a hita daga cikin wannan matsi da aka tsinta na cikin takunkumi?
Kawai addu'a. Dama ɗan Maraɗi ya saba da maci, kuma musamman ma kuma dai nan jihar Maraɗi ya saba da maci don in gama. Kuma addu'a dama ita ce ake ci. Ka gane ko?
Mu je ga malama ta gaba, zan dawo. Malama, ga masu sauraron Muryar Amurka sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina mai sai da kaya kasuwan mata.
Hajiya Amina, daga lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, wani irin hali kasuwar ku take ciki?
Gaskiya mu kasuwar mutum kan ya juya mulki tana cikin matsala, amma yanzu ta ƙara yin matsala.
Za a iya cewa ana kukan targaɗe ne sai ga kariya.
Wallahi haka ne, ana kukan targaɗe kariya ta shigo. Saboda yanzu dai in ka hita ka te ka bar garin nan ka te Kano, na ɗai tallar rai ne muke hita. Ka hita ka je Kano cikin tallar rai. Akwai da za mu ci a get ɗin ɓarai ya kahu. Mu dawo muna haɗuwa gaba cikin get ɗin Bare muke tahi. Muna addu'o'i.
Matsalar tsaro na tada hankali.
Babu tsaro Nijeriya. Mu taho nan mu ce muna so mu shigo Nijar. Kuma sai kin sawo kayan ki ki zo ki zanna ke da barayi uwa kuɗi barawo ma ya hiki matsayi. Kina ɗauke da dukiyarki amma ta he kike kina haɗuwa gaba daga iko ya ga abin da kika ɗauko wulaƙanci ya hatu. To a kama cin mutuncin mu kenan bai ba sai a tausaya bayan Allah talakan Nijar shin da ni zai Shin da masara zai ji talakan Nijar ko da shinkafa ko da ruwa ko da tarbiyyar 'ya'ya ta makaranta za mu ji.
mata ba sa ragawa.
Kasuwa an zo da ta cakule yanzu da muke kasuwa ba don riba muke yin ta ba wallahi bawan Allah.
An ce naira ta
Za a je a sawo kaya Nigeria kyal za a zo a ci dala 20 30 bisa ga abu naira ta Wallahi ba wani motsi, larura kawai ta rayuwa sai haƙuri.
hwaɗi. Motsawa da kyau.
Ka zo ka ci dala 20 30 sai iko ya kama kayanka turmi 100 na roba an ga TC sai ya tsaye ce maka sai ka bani jikka 100 daga kanan jikka 100 zai taso ko da 30 da 40 nan kuma an kama an ce sai ka ba da 100 yaya za ka yi? An tausaya ma talakan Nijar kuma mu mata rauni gare mu. Jarin nan wani ma wallahi sai ya je ya rangamo na wani yake zawa ya kasuwa. Wani ba nashi ba ne. Wani dangi suka tausaya mai, wani dan uwa ya tausaya mai.
Ba ku yi tunanin hasa bin hanya tana
Ya za mu wasa an muka wasa mi za mu ci da ɗiyan mu. Ɗiyan mu sata muke so su shiga su yi. Kenan dole mu diyar za mu yi tallara mu hita muna haɗuwa gaba mu je mu so kuma hakura mu shigo. Amma mu dai muna roƙo ga shugabannin mu su wa Allah su wa Annabi su tausaya ma talakan Nijar. Su tausaya ma talaka, su tausaya mu da mu da mazaje duka su tausaya mu. Saboda neman abinci fa sai an tausaya.
Shikenan mu shiga malama ta gaba. Gabatar da sunanki ga masu sauraron Muryar Amurka.
Assalamu alaikum, ni ce Hadiza Masa'udu garin Jibiya. Tudun Takari.
To.
Muna shigowa da 'yan kayayyakin mu 'yan ɗinke muna saida ma ƙauyawa masu shigowa su ma masu ɗan sauƙi suna
Tun daga Najeriya kuke shigowa ne kuna cin kasuwa?
Eh, tun daga Najeriya.
Wata irin alaƙa ta kasuwanci ke akwai tsakanin matan Jibiya da na nan Maraɗi ta kasuwanci?
Akwai alaƙa sosai.
Mai kyau.
Mai kyau. Su su je su sawo, mu ma mu zo mu sawo mu zo mu kawo masu. Su je su saro kuma su zo nan su sara, wanda yake iya zuwa can ya je ya saro, wanda bai iya zuwa ya zo nan ya saye. Mai jin tsoron hanya nan saboda yanzu hanya ta riga ta
Wannan takunkumi bai sa ku bar shigowa Nijar ba?
To wallahi haka nan dai muke daurewa muna shigowa saboda in ka zauna gida mi za kai ga yara ɗaya kai 10 kowane bani bani ko da mijinka kan ni ina da miji amma ya shiga ya je ya dawo baka samo ₦1,000 ba, ₦1,000 mi za ta yi maka? ₦1,000 ba ta yi ma komi rayuwar nan ne daga ruwa sai ice ta yi tsaye. To abincin da za su ci fa dole ke mace ki tausaya wa yaranki saboda yara ne kawai muke wannan shiga da hice muna sai da rayuwanmu kawai muna daurewa muna zowa muna shigowa ba dan wai rayuwa na so ba ne kawai kake wannan shige da hicen ka je Kano cikin hadari ka dawo cikin hadari. Wallahi bawon Allah ran nan da muka je Kano muka dawo ƙarfe 10 muka zo kankiya motar mu kuma ta samu matsala aka tsaya aka yi gyara kawai muka yi tawakkali da Allah muka taho muka biyo hanyar nan ta Katsina muka zo ma'aikatan nan na rantse da Allah suka tsaida mu akwai wurin da sai da suka ce sai an ba su 8,000 dole muna so su sake mu kan dare ya ƙara yi muka ba su get get ba a san ma iyaka ba.
Yawan get ya
Yawan get ya yawa in muka shigo kuma mu masu kaya gare mu ne direbobi suke ansa kuɗi suna badawa saboda in suka biye mi za su samu mi za su kai gidansu kaga babu abin da za su kaiwa dole ne a ba da in aka yo dare dama ma'aikaci sun hi takura mu saboda mu sun ga mata ne rauni gare mu kuma ma sai mai cikakken imani da tawakkali zai biyo hanyar nan ta Katsina dare yayi yawanci sai su ce a sarke su amma mu gaskiya muna ƙoƙari muna wucikewa mu taho wurin yaran mu saboda in muka taho jiya bai babu wani tsaro babu wani komi in muka bar yaran mu muka kwana wani wuri sai mu ga kuma mu ba mu da kwanciyar hankali muna tunanin kuma ɗiyan mu ka a ce dare yayi wani abu ya zo ya same su dole ne muke tahowa kawai mu zo wurin yaran mu mu zo wurin su mu kwanta. Ran nan ƙarfe 2 muka shigo Jibiya saboda tsananin tsaidawan ma'aikata kuma duk inda aka ba su abu wallahi babu godiya ga rayuwarsu sai su rena su tsaida mu dole muna so mu za mu iba kuɗi mu ba direba mu ce ba su mu wuce kuma ka zo kayan ba a wani sayan wani daraja ko wani mutunci TC sai ka sawo turmin TC bai wuce ka ci dala 30 ba ka aza riba da yawa ka ci dala 50.
Wahala ta yawa.
Wahala ta yawa in ka zo nan dan Isa.
Kuɗi, in ka zo Burgal kuɗi su za ka ba da. Ƙarshen ta a sabke ma kayan ma a yi maka tare da ka ji kamar.
Matsalolin sun ƙaru ne bayan takunkumi ya shiga koko da?
Matsaloli gaskiya yanzu sun ƙaru.
Yadda shirin zai dakata kenan a yau, ku kasance tare da mu makon gobe inda za ku ji ci gaban shirin. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Mansur Sani wanda ya jagoranci shirin, sai Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
Gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare a wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Rayuwar Birni, inda kamar yadda kuka sani muna tattako zuwa ga bayin Allah waɗanda suka bar garuruwa da ƙasashe domin neman halali su. A yau muna unguwar Ikudu a nan Yawunde, babban birnin Kamaru, inda za mu tattauna da wannan bawan Allah. To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To koya sunan malam?
Da farko ni sunana Jamal Abdulrahman Nana.
Jamal Abdulrahman.
Nana, eh.
Nana. To Malam Jamal Abdulrahman, Jamal Abdulrahman, kai mutumin ina ne?
Da farko ni mutumin Ghana ne. A Ghana kuma shi unguwa wanda ake kira Ababu.
Ababu.
Duk wanda yake da ya san Ghana ya ji Ababu, a kuma shi ya san Ababu.
To she kuma ka tsinci kanka ga ka a nan Kamaru. Ya aka yi ka kasance ga kanan dai nan Kamaru?
Da farko ina yi ma Allah godiya da ya kama wannan lokacin har muka haɗu da kai kake min wannan tambayoyi. Shi yawon duniya dalili ne ke kawo yawon duniya. To ni shin ce kadara ne wanda Allah ya zan zo yawon duniya. Domin da nake yaro ban taba tuna zan fita an je yawon nema ba. Tunda gida dai na tashi ba abin da aka rasa. To da Allah ya kaddara yau na zo Kamaru, yau ina da shekara kusan 32 kenan na wannan kasan, kuma nan na yi aure, na aiki yayana, kuma ina zama arziki da jama'an duk gari, don haka ina godiya kan haka.
Me ya kwaɗaitar da kai da zuwa Kamaru, tun da an san akwai ƙasashe da yawa da a faɗin duniya a nahiyar Afirka musamman wanda idan ka tashi daga Ghana kana iya zuwa nan?
Malam Bashir, abin da zan yi gaya ma shine da farko na fara ce ma kaddara ne.
Haka.
Don da na taso kamin zo Kamaru na zauna Najeriya. Na koyi ɗinki wanda ake kira Sifani, wanda ake kira a Kamaru Broderi. Na iya. Bayan na iya rayuwa da irin na yarantaka, muna ganin yan na tafiya ne sha'awan zuwa, na shigo Maro, daga Maro kuma Allah ya dalili na zo nan Yawunde.
To a nan Kamaru, musamman a nan Yawunde, wace sana'a Malam Jamal?
To da farko dai duk wanda ya san Jamal ya san ni madinki ne ni. Ina ɗinki, ina broderi. A kwanakin baya, yau kusan shekara kusan 15 kenan, shekara 15 da na koma sana'ar sai da motoci.
To wato yanzu sana'a biyu kenan kake da shi.
In Allah su ya yarda. Tun da ka san sha'anin ɗinki baya tafiya kamar yadda da aka saba.
Haka.
To ka san rayuwa kuma yau da kullum kowa na neman inda ɗaukin asiri zai zo. Ina yawan samun command wanda ake kira da Faransa, ina tafiya su Cotonou, Najeriya, ina saya mu mutane motoci, wani lokacin ni ma ina sayan nawa.
To yanzu a sana'ar ɗinkin ya kake ka samu ka fita kanka ciki?
To yanzu ai na gaya ma malam cewa yanzu sana'ar ɗinkin baya tafiya sosai.
Teloli sun yi yawa.
Amma duk da haka a wani lokacin muna sai da kekuna, ina ce zaka gani inda ka zo zaka kayan ɗinki, zaka kekuna muna yi, amma baya tafiya, ba na ba da ƙarfi kamar da na ba sana'ar mota ƙarfi.
A sana'ar mota yanzu kaman ya kuke tafiyar da wannan abin?
Sha'anin mota abu ne mai sauƙi. Ka san mota, kowane mota da irin Farashin da yake tafiya. Sannan mota na danganta da ne shekara. Don ya danganta da abin da mutum ya buƙata akan muke tafiya da shi.
Yanzu aikin yin babu wasu irin ƙalubale da akan samu a ciki? Ka san kace kuna tashi fa daga Kamaru ku je Kotonu da makamantansu ku sayo motoci ta can.
Eh, kalubalen da ake samu a kan sha'anin sana'ar sai da mota, idan mutum ya je so mota yana zuwa bai biya duwani ba, wanda ake kira duty, to nan yana yin samun matsala. Amma cikin hukuncin Allah, wanda yake ma'aikatan Kamaru, in ka bi ka'ida ba za ka yi samun matsala ba. Duk wanda ka ji ya ce ya shiga ko ya shiga ya dangana da wani harka mummunan aiki, nan ne zai samu matsala. Amma in dai ka ce ka dangana ta hanyar gaskiya, za ka biya duwani ka wuce, in Allah so ya ba matsala.
Haka ne. To wasu irin kwastomomi kuke da shi a wannan sana'a? Ka san ai sungullar mota fa ba abin talaka ba ne ba.
Eh, to gaskiya sungulolin da muke da shi, kwastoma da muke da shi, akwai musulmai, akwai rana. Kuma shi an ne idan ya zo zai baka command, baya tantancewa. In ya ji kai musulmi ne, in ya yaba da kai. So da yawa customers da suke zuwa wajena turo min su ake, za a ce ku je anguwa kaza, akwai yaro mai suna kaza, Jamal, ku je ku gan shi. Mutane suna yi su bani kuɗi miliyan 15, 20, in je Kutunu su musu mota.
Ba tare da ka san su ba.
Wallahi ban taba sanin su ba, wani ma ban taba sanin shi ba.
Wannan me yake nuna? Wato riƙon alƙawari da amana kenan.
Wannan Alkawali ne da yadda da muke da mutane.
Hakan ne. To wasu irin motoci kamar tana haka kuka fi saya, da yake ka san a nan Kamaru duk yadda aka yi dai akan samu abin da ya shafa ko matsalar hanya ko matsalar man fetur da shauransu, da yawanci mutane za ga suna neman dai motocin da ba sa shan mai yawa.
Eh, to ka san dama mutum idan ya zo buƙatar mota, sai ya manta mota tana shan mai, sai ya ce a yana son mota a 2018 ko a 2017 ko 2015. Shi dama yana son babban abu ya hau, sai ya hau. Kamun dan mutum na da wadata, in zai sai mota baya bukatan maganan mai, don ya wuce wannan lokacin. Wasu kuma suka saya motocin suna kokawa, amma da yawancin mutane wannan ƙasar sun fi son Toyota. Abin da ya danganta Toyota sun fi so. Ya kama wani mara daban ne, mutane na ganin cewa ai ba ainihin makanikan da suka fahimci yaran wayannan motocin.
A mota ɗaya kuna iya samun kaman riban nawa? Na san
To, abin da zan gaya ma Malam Bashir, shi abin kasuwa abin sirrin ne, kuma ana sallah don lada ne.
Haka ne.
Wani motan kana saya ka zo baka samu abin da kake buƙata ba, kai dai ka biya ma kwastoma buƙatar su ne. Wani motan kuma ka zo ba za ka rasa abin cefane ba. Shi yasa muke godiya ma Allah. Yawa, muna godiya kan haka.
To Malam Jamal, a nan Kamaru gidan kan kake da shi ne ko haya kake?
Eh, lalle kai babban tambaya. Gaskiya ne ina Kamaru. Ka san dama bayan da za a haifi mutum yau ya so mu tafiya yau, dole sai ya rarrafe sannan ya yi tafiya. Cikin hukuncin Allah dai haya nake yi. To amma alhamdulillah muna ganin askin Allah yadda ginin ma ba zai gagare mu ba, tunda muna da wannan tunanin kwance mun kama wannan hanya.
Kuma cikin wannan sana'a ana samu a biya hakkin masu gidajen hayan da shauransu ba tare da
In Allah ya yarda, muna zaune lafiya da matanmu da yayanmu, kuma wani matsalan aya dai bai taɓa samun ruwan Allah da kuma Allah ya ba za mu ga.
Su 'ya'yan su ma duk suna zuwa makarantu a nan Kamaru?
Eh, 'ya'yana suna zuwa makaranta, suna boko, suna karatu Arabiya. Sannan a shekaran bara ma sun je Ghana. Kusan shekara 2 kenan da uwansu suka yi kusan shekara 1. Babban ɗana ma Alhaji Abdulrahman yana Ghana. Amma kan nesa suna nan wannan.
To alhamdulillah, wannan labari mai kyau. To daga ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri, tun da ka san sana'ar ka kafi ƙarfafa ta fannin wato sai da mota. Idan da wata shawarar da zaka ba wa talaka kaman Bashir, wace irin shawara zaka ba shi idan ya zo neman mota?
Eh, to Malam Bashir, Allah alhamdulillah ina godiya, ba zan ce kai talaka ba ne. Duk malukin da ya zo neman mota, duk malukin da ya zo neman mota ya dan taka wani abu da yake buƙatar ya sha sanyi. In Allah ya da idan lokacin ya kai kana buƙata an ka zo, za mu nuna mata hanyar da zaka bi ka samu mota mai sauƙi.
To mun gode da yawa Malam Jamal.
Ina godiya sosai.
Madalla.
To abin da zan ce, ina yi masaukin Hausawan Yawun da godiya. Don wannan ba abin da zan iya faɗa a kan shi, wannan adali ne, mutumin kirki. Sannan kuma ba zan manta da Baba Jika ba. Ina gode wa Baba Jika da yake shine ya da Malam Bashir. To Malam Bashir, kai kuma Allah saka da alheri.
Madalla.
Allah sa ka fi ga haka.
Amin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar ta mu ta kasance da Malam Jamal. Bayan ya gaya mana yadda sana'arsa take tafiya da kuma yadda yake sarrafa duk ayyukansa, ya kuma yi mana addu'a gaba ɗaya. Da ni da ku, Allah.
Ya taimaka, Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alheri. Naku Muhammad Bashir Ladan, muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru. Masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Jamal, wanda bayan ya gaya mana yadda sana'arsa take tafiya da kuma yadda yake gudanar da duk sauran al'amuransa a nan ƙasar Kamaru, ya mana addu'o'i akan Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alheri. To da mu da ku da shi gabaki ɗaya, Allah ya karɓi wannan roƙo. Naku Muhammad Bashir Ladan, sashen Hausa, muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka bada gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da bada umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku ni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.